Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, idan aka ce misali yanzu ka ci gasar miliyan 25 kuma ga kuɗin a hannunka an baka, wani abu zaka fara yi da shi na farko? Ita ce tambayar da muke ɗauke da ita a yau. Da haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wani tashar tamu ta AMD TV Hausa. Na gode. Idan aka ce yau ka ci wata gasa ta miliyan 25 kuma ga kuɗin a hannunka cancarkas kana kallon su, wani abu na farko za ka fara yi da su?
Na farko zan samu na business, na juya su ɓangaren harkar takalma da wannan blouse da yake na san harkar ita, na saba da ita.
Shine abu na farko da za ka fara yi?
Shine abu na farko gaskiya da zan yi.
To baya da haka kuma sai me?
Za mu taimaka wa marayu, sakamakon gwamnati ba ta kula da su, ba ta kuma tallafa musu. Dole za mu kula mu kuma da ɓangaren.
Ka tabbata in ka samu ɗin za ka yi hakan?
Insha Allah. Ƙwarai kuwa za a yi, ba abin da zai hana a yi.
To mun gode sosai. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin a hannunka zunzurutun su, me za ka fara yi abu na farko da su?
Abu na farko, abu da zan fara da su, zan fara gina masallaci. Sannan kuma zan gina gida, sai na aure.
Shine abin da za ka fara yi da shi?
Eh, abu da zan fara yi da shi kenan.
Baya ga haka kuma babu wani abu?
Eh, daga nan sai in kama sana'a.
A ra'ayinka kenan?
Eh, a ra'ayina kenan.
To mun gode. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin a hannunka an baka su, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
To gaskiya idan Allah ya sa na samu nasarar samun wannan kuɗin, abu na farko da zan fara yi shine in duba su waye na kusa da ni wanda suke buƙatar taimako, in taimaka musu. Sannan ni ma in gina kaina. Yanzu yadda nake nan, matata ɗaya, ina da burin haɗa mata huɗu, gida da mota da sana'a mai ƙwari wadda zan ci in taimaka abokan neman da muke tare da su na yau da gobe. Shine babban buƙata.
Wannan shine ra'ayinka?
Shine ra'ayina.
Kuma ka tabbata in ka samu ɗin za ka yi hakan?
In Allah da, tunda ko a yanzu akwai wanda muke tare da su wanda sun san cewa in Allah da muna musu bakin gwargwado, in Allah da in mun samu za mu cika wannan ƙudurin insha Allah.
To mun gode su. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
Na farko zan yi aure, zan siya mota, tukunna zan taimaka wa uwata da ubana, don ko ƴan uwana ma ba zan taimaka ba.
Saboda me?
Kawai ga kuɗin, ai dama kuɗi sun fi ɗan uwa baiwa Allah.
Wani abu to bayan wannan kuma za ka yi da kuɗin?
To ai dama kuɗin su ne jin daɗin rayuwar duniya, ka sai mota, ka yi aure, ka gina gidanka, sai kuma ɗan jari da za ka ja.
Ka tabbata za ka iya yin hakan?
Insha Allah zan yi haka.
Mun gode. Idan ka ci gasa ta miliyan 25 kuma aka baka kuɗin a hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
Gaskiya abu na farko dai, the first one, zan fara murna da cin wannan gasar da na samu, kuma kasuwanci na wanda nake kai shi zan haɓaka, kuma in Allah ya bani ci gaba ma zan ƙara buɗe wani promotion ɗin na wannan garaɓasar da na samu na cin wannan kuɗaɗen.
Ka tabbata in ka samu za ka yi hakan?
Insha Allah, ai komai nufi ne na Allah, ba kai kake da kanka ba. Duk abin da Allah ya kaddara ma, in Allah ya azarta ka da wani ɓangare na rayuwa, to komai za ka ga in Allah ya taimaka za ka iya buɗe wani kasuwanci face wanda kake ciki, za ka ƙara samun wani buɗin wanda za ka ƙara buɗe wannan kasuwanci na wannan kuɗaɗen da ka samu.
To mun gode sosai. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin an baka su a hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
To masha Allahu, na farko dai kuɗin nan zan taimaki 'yan uwa waɗanda suke cikin wani hali, kamar in ka leƙa asibiti za ga mutane suna cikin ƙunci, ba su da ainihin masu taimaka musu, manya ba sa irin tallafa irin wa'annan su dudduba. Wannan abubuwan shine farko abin da zan tallafa musu. Sannan abu na biyu, masu ƙananan sana'o'i zan taimake su suma da su wa'annan kuɗin. Abin da ya rage ni ma zan taimaki kaina da 'yan uwana.
Wannan shine abin da za ka yi a ra'ayinka kuma idan hakan ya samu?
Insha Allah.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Kar ki firgita ni. Yawwa.
Idan ka ci
Firgita ni.
Za ka firgita kanka. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma Ba ka ga kuɗin a hannunka an baka, wani abu na farko zaka fara yi da kuɗin?
To ai ni bukatuna da yawa. Na farko dai zan yi gida mai kyan gaske in shiga ciki, kuma in faɗaɗa sana'ata. Kuma insha Allahu ta'ala, miliyan nawa ma kika ce?
25.
25. Eh to ai suna da yawa. To gaskiyar lamari ni oda ma zan koma. A daina caka min kaya a nan kantin Kwari. Yauwa, ni ma in dinga leƙawa waje in gano yadda abubuwa suke kasancewa. Alhamdulillah.
Ka tabbata in ka samu wannan kuɗaɗen za ka yi hakan?
In Allah yadda, ko za ki dan bani in jaraba mu gani.
To mun gode sosai.